Shekaru aru-aru da suka gabata, ƙasar Koriya gabaki ɗayanta a haɗe take. Idan kuka duba za ku ga yaren su iri ɗaya ne, bambancin kalmomin kaɗan ne bai da yawa. Addinin su ma a da iri ɗaya ne, al'adu iri ɗaya ne. To amma me ya jawo rabuwar tasu? A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cikakken labarin abin da ya sa ƙasar Koriya ta rabu gida biyu. Wasu suka koma kudu, wasu suka koma arewaci.
A ƙarshen yaƙin duniya na biyu, ƙasashen yankin Asiya da dama sun samu 'yancin kansu, wanda a da suna ƙarƙashin mulkin mallakar daular Japan ne. Bayan sun samu wannan 'yancin kai, sai aka fara samun rarrabo kai a tsakanin shugabanninsu. Kuma abin da ya jawo rarrabo kan shine tsarin mulkin da za a ringa amfani da shi a ƙasashen. A wannan lokaci akwai wani tsarin mulki da ake kira communism a Turanci, wanda ya zama ruwan dare a duniya tun cikin 1920. Da Hausa ana kiran communism da kwamanisanci, wanda yake nufin kawar da bambance-bambancen aji a cikin al'umma. Ma'ana kowa da kowa ɗaya suke, babu wanda ya fi wani, kuma babu wanda ya isa mallaki wani abun ba tare da amincewar gwamnati ba. A taƙaice dai za a iya bayyana wannan tsarin mulki a matsayin mulkin gurguzu ko kuma a ce mulkin kama karya. Kuma da yawa daga cikin shugabannin gurguzun da aka 'yanta daga mulkin mallakar Japan sun so su kafa jihohinsu bisa jagorancin tarayyar Soviet, wanda take amfani da wannan tsarin mulki na communism, inda sauran shugabannin suka yi watsi da wannan tsarin mulki, suka bayyana shi a matsayin tsarin mulki da ya saba wa addininsu da al'adu, inda suka gwammace su yi koyi da ƙasashen yamma, ma'ana tsarin mulkin demokradiyya. Don gujewa yaƙin basasa tsakaninsu, sai Koriya da ƙasar Vietnam suka rabu gida biyu, inda masu bin tsarin mulkin kwamanisanci suka kasance a yankin arewaci na ƙasashen, su kuma masu yaƙi da wannan tsarin mulki suka kasance a kudancin yankunan. Duk wani mai bin tsarin kwamanisanci wanda ya kasance a kudu zai fuskanci kyara, tsangwama, wani lokacin ma har da kisan gilla. To yanzu bara mu koma baya shekarar 1904, lokacin da tarayyar Soviet ta yaƙi daular Japan. Wannan yaƙi ana kiransa da yaƙin Russo-Japan. Sakamakon wannan yaƙi da tarayyar Soviet ta yi a shekarar 1904, sai kuma a shekarar 1930 tarayyar Soviet ta taimaki mayaƙan tawayen daular Japan da ke ƙasar China. Ɗaya daga cikin mayaƙan tawayen ya kasance ɗan ƙasar Koriya, kuma sunan shi Kim Il-sung. Bayan wannan yaƙi ne sashen sojojin nasu ya koma tarayyar Soviet a arewacin China a shekarar 1940. Bayan tarayyar Soviet ta samu nasarar durƙushe daular Japan, sai ta mallaki arewa maso gabashin China da arewacin ƙasar Koriya, inda ta ringa zaƙulo wasu daga cikinsu wanda suka yarda su bi tsarin mulkin na communism, tana natsa su a matsayin shugabannin yankunan. A ƙarshen yaƙin duniya na biyu kuma, Japanawan da suka rage a kudancin ƙasar Koriya sai suka yi saranda ga ƙasar Amurka, domin ita ma ta yaƙe su matuƙa. Bayan sun miƙa wuya, sai tarayyar Soviet ta kasance ita ke riƙe da arewaci, ita kuma Amurka ta kasance ita ke riƙe da kudancin ƙasar Koriya. Domin gujewa matsala tsakanin tarayyar Soviet da ƙasar Amurka, sai a ranar 9 ga watan Satumba shekarar 1945 aka zana wani layi a tsakani da ake kira 30th Parallel a Turanci. Wannan layi da aka zana a tsaye shi ya raba tsakanin yankin tarayyar Soviet da Amurka, gujewa matsala. Sai a watan Nuwamba shekarar 1947 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiri wasu jami'ai da za su zo su tabbatar da gudanar da zaɓe a yankunan, ma'ana gabaki ɗaya ƙasar Koriya kenan, arewa da kudu. A wannan lokaci dai an so a kafa tsarin gwamnatin demokaradiyya a gaba ɗaya ƙasar. To fa a nan ne tarayyar Soviet ta ce ita ina ba za ta taɓa bin tsarin mulkin demokaradiyya ba, sai dai a yi tsarin mulkin gurguzu, watan shine communism. Hakan ya tabbatar da rabuwar ƙasar Koriya gida biyu, kudanci da arewaci. A tsakanin watan Mayu da Agustan shekarar 1948, ƙasar Amurka ta 'yanta yankin Koriya ta Kudu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, inda suka naɗa wani ɗan Koriya wanda ya girma a ƙasar Amurka mai suna Syngman Rhee a matsayin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu na farko ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, inda sauran ƙasashen yammaci suka amince da ƙasar a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Haka zalika Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 1 ga watan Janairu shekarar 1949. Idan muka koma ɓangaren arewaci, ita ma tarayyar Soviet ta 'yanta yankin arewaci a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci duk a lokaci ɗaya, inda tarayyar Soviet ta zaɓo ɗaya daga cikin sojojin da ta yi raino daga ƙasar China mai suna Kim Il-sung, ta naɗa shi a matsayin Prime Minister Koriya ta Arewa na farko ƙarƙashin tsarin mulkin gurguzu, watan communism, a ranar 10 ga watan Satumba. Amma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ita ba za ta taɓa kallon Koriya ta Arewa a matsayin cikakkiyar ƙasa ba. A tsakanin watan Disamba shekarar 1949, sojojin Soviet da Amurka suka kama kansu, suka bar ƙasashen biyu su ci gashin kansu. Bayan shekara guda da barin tarayyar Soviet da Amurka daga yankin a shekarar 1950, Sai Koriya ta Arewa ta ce fa ita lallai sai dai a haɗa ƙasashen guda biyu su koma guda ɗaya. Bayan haka dole ne su kasance a ƙarƙashin tsarin mulkin communism, wato na gurguzanci. Aifi a nan ne yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu, wanda ake kira da Korean War a Turance. A wannan lokaci dai Koriya ta Arewa ta ga alamar rauni a tattare da Koriya ta Kudu. Yaƙin da ya ɓarke ne a ranar 25 ga watan Yuni shekarar 1950. Ƙasar Amurka na samun labari sai ta miƙa kes ɗin zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka ba ta cikakkiyar dama domin ta kai musu agaji. Kafin ƙasar Amurka ta kai wa Koriya ta Kudu wannan agaji, sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun kusa tura sojojin Koriya ta Kudu cikin teku. Bayan zuwan Amurka sai suka haɗa ƙarfe da ƙarfe da Koriya ta Kudu, inda suka tura sojojin Koriya ta Arewa zuwa cikin ƙasar su, har ma ta mamaye kaɗan daga cikin yankin Koriya ta Arewa. Ana cikin haka ne sai ƙasar China ita ma ta tsomo ƙafa domin ta taimaka wa sojojin Koriya ta Arewa, inda suka tura ƙasar Amurka da sojojin Koriya ta Kudu zuwa ƙasar su. Nan fa suka tsaya daga cikin ƙasashen su suna kai wa junansu hari. Ana cikin wannan yaƙi ne sai ƙasar Amurka ta cire kwamandan yaƙinta mai suna Douglas MacArthur, duk da cewa shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci Harry S. Truman yana da niyyar shawarin zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Bayan cire kwamandan ne sai yaƙin ya ƙara ƙaimi a shekarar 1951, inda shugaban ƙasar Amurka ya fara gujewa ci gaban yaƙin, ya fara tunanin kawo ƙarshensa domin asarar rayukan da ake yi ta yawa. Ta ɗayan ɓangaren kuma ƙasar China da take goyon bayan ƙasar Koriya ta Arewa, ita ma shugabanninta suka fara yin wannan tunani na tsagaita yaƙin. Amma ƙasar Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu suka ce su fa a shirye suke da su ci gaba da yaƙar junansu har ranar da wani zai yi nasara a cikinsu. Amma ƙasashen da ke goyon bayan yankunan guda biyu, Amurka da China, suka ce a'a, ba za a yi haka ba. An fara tattaunawa sasanci ne a tsakanin ƙasashen biyu a shekarar 1951. Daga ƙarshe dai yaƙin ya ƙare, inda aka shata sabon layi a tsakaninsu. A maimakon wannan karar layin ya tafi a tsaye, sai aka lanƙwasa shi, kowane ɓangare ya ɗiba cikin kowane ɓangare. Ƙasar Koriya ta Kudu ta ɗiba daga cikin Koriya ta Arewa, ƙasar Koriya ta Arewa ta ɗiba daga cikin Koriya ta Kudu. Inda ɓangarorin guda biyu suka sa hannu akan takardar yarjejeniyar tsagaita wuta da zaman lafiya a ranar 23 ga watan Yulin shekarar 1953. Bayan wannan yarjejeniya kowa ya kama kansa, sai kuma wani sabon yaƙin ya ƙara ɓarkewa. A wannan karin ma laifin Koriya ta Arewa ne, ita lalle lalle sai ta haɗe ƙasar Koriya ta Arewa da ta Kudu ta zama ita ce shugaba. Amma a wannan karin yaƙin nasu, a maimakon su ringa kai hare-hare cikin garuruwan, sai aka ware wani gari guda ɗaya da ke tsakiya. A nan ne suka ringa ba ta kashi. Wannan guri ana kiran shi da DMZ, inda yaƙin ya ci gaba tsakanin sojoji kawai banda 'yan gari. Suka ringa ba ta kashi suna kashe junansu, kowanne daga cikin sojojin ɗauke da muggan makamai daga kowane ɓangare. Da yake tarayyar Soviet ta baiwa ƙasar Koriya ta Arewa makamanta da ta zo da su ta yaƙi daular Japan a wancan karan, ita ma ƙasar Amurka ta ringa taimakawa ƙasar Koriya ta Kudu da muggan makamai. Suka ci gaba da kashe junansu sojoji. Amma a shekarar 1960 China ta raba kanta da ƙasar Koriya ta Arewa, tunda ta ga ta yi ta yi amma ta ƙi haƙura, sai ta nisanta kanta da ƙasar, inda ƙasar Koriya ta Arewa ta koma dogaro da tarayyar Soviet. A hankali hankali dai wannan yaƙi ya koma yaƙin cacar baki, waton Cold War, a maimakon yaƙi da makamai tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Har zuwa shekarar 1968, lokacin da Koriya ta Arewa ta koma dogaro da kanta. Kuma a wannan shekara ne Koriya ta Arewa ta kame wasu jiragen ƙasar Amurka a cikin ruwan ƙasa da ƙasa, tare da yin garkuwa da matuƙan jirgin su 11 har na tsawon watanni 11. Amma uwar gijiyarta tarayyar Soviet ta nuna ita sam bata ji daɗin wannan abu ba, kuma bata goyi bayan abin da suka aikata ba. Ta umarci ƙasar Koriya ta Arewa da ta gaggauta sakin su da su da jiragen, inda ta bayyana hakan a matsayin tsokana faɗa. Ita ma ƙasar China ta nuna bata goyi bayan Koriya ta Arewa ba. Ganin cewa da sun ƙi goyon bayanta, sai ta sake su da su da jiragen su. A ƙarshe dai wannan yaƙi na cacar baki tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu ya ƙare ne a shekarar 1991. Bayan yaƙin kuma Koriya ta Arewa ta rasa tallafi da kowace ƙasashe da ake kawo mata. Hakan ya jefa ta cikin mummunan taɓarɓarewar tattalin arziki. Koriya ta Arewa ta ci gaba da kasancewa cikin wannan hali har na tsawon lokuta, inda ta yi ta lalube a cikin duhu domin farfaɗo da tattalin arzikinta. Bayan sun buga sun buga ba su samu mafaka ba, sai suka fara tuntuɓar ƙasar Koriya ta Kudu domin haɗin gwiwar kasuwanci don su farfaɗo da tattalin arzikin juna.
Amma wannan lokaci fa ƙasar Koriya ta Kudu da taimakon ƙasar Amurka sun kafa kasuwanci da dama wanda ya taimakawa tattalin arzikinsu, inda ƙasar Koriya ta Kudu ta amince da wannan haɗin gwiwa duk da cewa sun kwashe shekaru suna yaƙar juna. A nan ne Koriya ta Arewa ta fara saka hannun jari a kamfanonuwan da ke Koriya ta Kudu daga shekarar 1991 har zuwa shekarar 2000. Ganin haka ne ƙasar Jamus ta ce to tunda sun samu zaman lafiya tsakaninsu, a zo a fara zaman tattaunawa sake haɗe ƙasashen guda biyu domin su koma guda ɗaya. Inda aka fara taron koli kan tattaunawar sake haɗe ƙasashen guda biyu a babban birnin Koriya ta Arewa, Pyongyang. A wannan taro dai ƙasashen guda biyu sun amince da sake haɗewa cikin ruwan sanyi ba tare da faɗa ba. Amma sai yarjejeniyar tasu ta rushe bayan da wani soja ɗan ƙasar Koriya ta Arewa ya harbi wani ɗan yawon buɗe ido da ya zo Koriya ta Arewa daga ƙasar Koriya ta Kudu. Haka zalika haɗin gwiwar kasuwanci tsakanin su shi ma ya ruguje. Hakan ya tabbatar da rabewa ƙasashen gida biyu.
To dama tun a shekarar 1990 ƙasar Koriya ta Arewa ta fara haɗa makaman nukiliya, wanda sai a shekarar 2006 ta fara gwada nukiliya ta farko, wanda ya zama kamar bazata ga ƙasar Koriya ta Kudu da ƙasashen yamma. Hakan kuma ya matuƙar razana su, inda aka fara ganin cewa akwai yiwuwa Koriya ta Arewa ta amfani da wannan makamai wajen samun tallafin farfaɗo da tattalin arziki daga Koriya ta Kudu, Japan da ƙasashen yamma ta ƙarfin tsiya a maimakon ta bi su ta lalama. A ƙarƙashin mulkin kama karya na Kim Jong-il, ɗaga Kim Il-sung, uba ga Kim Jong-un, Koriya ta Arewa ta ci gaba da bunƙasa ƙarfinta na nukiliya har zuwa shekarar 2001. A wannan lokaci dai, a maimakon ƙasar Koriya ta Arewa ta mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikinta da ci gaban 'yan ƙasar, sai ta kunnen uwar shegu da su, ta bar su cikin ƙasƙanci, talauci, wuya, ta ringa azabtar da su. Sai a shekarar 2011 Kim Jong-il ya mutu. Kim Jong-un kuma ya karɓi mulkin a shekarar 2012. Tun daga lokacin da Koriya ta Arewa ta fara gwada makamanta na nukiliya a shekarar 2006, ta ci gaba da ƙera makamai kala-kala a maimakon ta mai da hankali kan farfaɗo da tattalin arzikinta da kuma rayuwar 'yan ƙasar. Ta basu suka ci gaba da rayuwa a tsohon zamani. An yi imanin cewa ƙasar tana kashe yawancin GDP ɗinta ne akan sojoji da kuma shirinta na nukiliya, duk da cewa ba ta da ƙarfin kariya ta sama, amma dai tana da sojoji kimanin 1,300,000 da kuma dubban makaman yaƙi. Sakamakon shirin su na nukiliya ne ƙasar ta zama babbar barazana ga ƙasar Koriya ta Kudu da ƙasar Amurka, ko kuma in ce har yanzu babu wata ƙasa daga yankin yamma da ta taso ta ce za ta dakatar da ita akan abin da take. Hakan ya bata damar ci gaba da cin karanta babu babbaka. To masu kallo na, duka duka anan ne na kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Wannan shine cikakken labarin abin da ya raba ƙasar Koriya gida biyu. Masu kallo na, kuma me za ku iya cewa? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Ni ne naku Bashin ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.